Zaran mun ɗaura. Mun gode. Idan masu sauraron mu na biye da mu, muna nan dai a cikin littafi, mun tsaya ne a daidai lokacin da Husna duk hankalinta a tashe. Wajen da ta ga maminta ta yi, ita ma can ta yi. Likita ne suke magana da mami, sai dai bata fahimci san me suke ce tattaunawa a kai ba. Sai dai kawai ganin ba su da niyyar fahimtar da ita ya sa ta saka kuka. Shikenan accident yayi ko? Na shiga uku. Wayyo Allah na, sai da na ce mishi zan je ya ce ba zai je da ni ba. Mami cikin wani irin yanayi take duban Husna. Husna, kin san inda ya je ne dama? Ya faɗa miki ne? Eh, ya faɗa min inda zai je shi. Wajen Zara ya je, kafin ya je har na ce mishi zan bi shi, sai dai ya ce ba zai je da ni ba. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Mami salati ta shiga yi. Yau na shiga uku, shikenan irin nan kashe min yaron nan ta soyi, sai dai Allah bai bata sa'a ba. Allah ya baka lafiya son, Allah ya tashi kafaɗinka. Ya salam, Allah ya baka lafiya. Fam ɗinta ta shiga dubawa, sai dai san bata ga fam ɗin nata ba. A tunaninta ma a hanya ta yadda wayan. Can ta kira Husna. A hankali Husna ta juyo tana kallonta. Ba ni wayanki in kira ‘yar uwata. Ya kamata a ce Hasina ta san me yake faruwa da yaron nan. Wani gololin bakin ciki ne ya tokare a wuyan Husna. Jin an ambaci wai Hasina za a kira da wayanta. Da haka ta yi kaman bata ji ba, ta shashantar da zancen. Mami ne a karo na biyu ta daka wa Husna tsawa. Na ce ki bani wayanki zan kira ‘yar uwata in shaida mata yaron nan ba shi da lafiya. Husna baki take turowa kamar zai haɗe da Mami salati ta fara yi, shikenan na shiga uku. Yau kuma irin nan ta so kashe min yaron nan ne, sai dai Allah bai bata sa'a ba. Son Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka. Ya salam, fam ɗinta ta shiga nema za ta kira ‘yar uwarta, sai dai wayan ya ce ɗauke ni, san babu wayan a cikin jakan. A tunaninta ma ta yadda wayan ne a hanya. A hankali ta kira sunan Husna, Husna juyowa ta yi tana duban ta ba tare da ta ce komai ba. Ba ni wayanki zan kira ‘yar uwata, ya kamata a ce na faɗa mata yaron nan bashi da lafiya. Husna yi ta yi kaman bata ji uwar ba. Can uwar ta ga dai Husna bata da niyyar bata amsa ko kuma miƙa mata wayan. Tsawa ta daka wa Husna a karo na biyu. Na ce ki bani wayanki zan kira Hasina, ya kamata a ce sun san da Mus'ab bashi da lafiya. Husna baki take turowa. Can ta miƙa uwar waya, he dai bata so hakan ba dan san bata shiri da Hasina, balle kuma a ce za a kira Hasina a cikin wayarta. Mami neman duniya ta yi amma babu namban Hasina a cikin wayan. Namban Hajiya Zainab ta koma nema amma shi ma babu. Goge idonta ta yi don a tunaninta idonta ne bai gani sosai ba saboda cikin tashin hankali take. Sai dai sam babu. Can ta tsaya ta yi shiru kamar mai tunani, can kuma ta ce lalle tsanan da Husna ta yi ma wa Hasina ba ƙaramin tsana ba ne, tun da ha ya shafi Hajiya Zainab, tun da gashi ita ma babu nambanta a cikin waya. Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce Allah ya kyauta, dole na duba lamarin nan in ɗauki mataki don ba zai yi a ce zaman gaba haka tsakanin ta har da ‘yar uwata ba. Dole zan nemi bakin zaren nan in gane matsalan sannan kuma in magance ta. A ɓangaren Hasina kuwa tun bayan tafiyan Mus'ab ta shiga ko maminta bata kula ba, ɗaki ta wuce kai tsaye, wayarta kawai ta ɗauka sai ki ɗin mota. Mami ne take tambayanta, "Baby, ina zuwa?" Shak Hasina ta tsaya ba tare da ta ba wa momi ansa ba. Sai ta ce mata kawai, "Bari na je na dawo, idan na dawo za mu yi magana, wajen bashi zan je." Ok, kawai uwar ta iya Yi haƙuri ki karɓa min.